'Yan uwa masu albarka, huɗubar mu a yau tana magana ne akan wannan ibada mai muhimmanci, rukuni daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar, ita ce ibadar aikin hajji. ‘Yan uwa masu albarka, muna cikin watannin aikin hajji masu alfarma, wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi mana nuni game da su a cikin Alƙur'ani mai girma. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ubangiji ya ce aikin haji ana yin shi ne a wasu watanni sanannu, su ne watanni guda uku: watan 10, watan da muke ban kwana da shi na Shawwal wanda muke a ciki, da watan 11 wanda zai kama watan Zulƙa'ada, da wata na ƙarshe a kalandar Allah watan 12 shi ne watan Zulhijja. Waɗannan watanni guda uku su ne watannin aikin hajji. Ubangiji ya ce wanda ya biya kujera aikin hajji ya zama farilla a kansa, to fa in ya je ƙasa mai tsarki ya sani babu kwarkwasa, ba aikin fasikanci, babu jidali a lokacin aikin hajji. Allah ya ce ku yi guzuri, kar ku zama liability da nauyi akan mutane, ku je kuna bara a garin Makka, kuna bin hotel hotel na mutane da kuka sani kuna roƙonsu. Ku yi guzuri, in ji Allah, in za ku tafi aikin Makka. Amma duk irin kuɗin da ka cika jakakka da su, na riyal ne ko na dalar Amurka ko kuɗin da ake kashewa, wallahi ka sani mafificin guziri da za ka yi, in ji Allah, shine tsoron Allah. Ku ji tsorona ya ku masu hankali, ya ku ‘yan uwa masu albarka. Baƙin Allah na bana, hujjaju Baitullahi haram, suna nan sun fara malala, suna tuntuɗa, suna shiga ƙasa mai tsarki don gabatar da ibadar aikin haji. Wasu na sauka ta jiragen sama, wasu na sauka ta jiragen ruwa, wasu na sauka a jiragen ƙasa, wasu na sauka a motoci, wasu na shigowa da ƙafafuwansu. Ƙasa mai alfarma tana nan ta fara cika da baƙin Allah masu alfarma na bana, waɗanda Allah ya hukunta musu gabatar da aikin haji. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, abinda nake so in faɗakar da mu a taƙaice, ba a fafar gora ranar tafiya. Duk dattijan da ya san abin da ake ce ma gora, idan ka fafe ta a ranar, to ruwan ba zai shawo ba, zai yi ɗaci. Aƙalla ko da kafin tafiya da sa'i ka fafa gora, ruwan ba zai shawo ba. Ana buƙata ka fafe ta da daɗewa, ka shanya ta bushe ƙayau, to sai ka cika ta da ruwa, sai ka sha ruwan lami lafiya. Abin da nake nufi, kada ka bari sai za ka tafi aikin hajji a lokacin za ka riƙa bin malamai kana cewa a nuna maka yadda za a yi aikin hajji. Ko malamin da ya karanta aikin hajji, in ya je ƙasa mai tsarki don aikin hajji, yana da kyau ya samu tsohon alhaji wanda zai riƙa mai nuni ga abubuwan da bai sani ba. In ba haka ba sai ya rikici. Balle wanda bai san ko ina a Maka ba kuma bai da ilimin aikin. Kaga idan ya je, in ba sa'a ba, yawo zai yi kawai ya dawo. Dan Allah baya karɓan aiki da jahilci. Ƴan uwa alhazai na bana, wannan ƙasa da za ku shiga wani masallaci ne mai daraja mai albarka, wanda Allah ya umarci Annabi Ibrahim badaɗayinsa ya gina wannan masallaci a tsakiyar duniya da ɗansa Annabi Ismail. Kuma Annabi Ibrahim ya gina wannan masallaci a tsakiyar duniya. Kuma wannan masallaci na Ka'aba yana seti, yana daidai da Baitul Ma'mur a sama ta bakwai, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa. Shi Baitul Ma'mur Ka'abar mala'iku ce, tana sama ta bakwai. Mala'iku 70,000 suke shiga don yin sallah da ibada da ambaton Allah. Kullum 70,000 sai sun shiga, kuma idan suka fita babu wani wanda zai sake maimaitawa. Yau sun shiga, gobe za su shiga, har zuwa ran da Allah ya so. Da Baitul Ma'mur zai faɗo, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud, ya taho ba tare da yayi shakin ko ya karkace ba, to zai faɗa kan ɗakin Ka'aba. ‘Ya'yan Adamu a bayan ƙasa suna ɗawafi da ambatan Allah a Ka'aba a bayan ƙasa. Mala'iku a sama ta bakwai su kuma suna ɗawafi da ambaton Allah da ibada a Ka'abar da ke sama ta bakwai. Shine Baitul Ma'mur. Manufar halittar mu mafi girma ita ce bautar Allah. ‘Yan uwa, aikin haji yana karantar da mu ƙanƙan da kai zuwa ga Allah. A yayin da za ka tuɓe kayanka na alfarma, ka ɗaura kwarjalla, ka yafa mayafi farari, ka buɗe kanka.
Takalmi sau ciki ba a buƙata, ka sanya takalmi slippers wanda kafa kake waje, sannan ka shiga gabatar da aikin haji. ‘Yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu gabatar da wannan ibada cikin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kada a same ka a ƙasar Makka kana jidali. Idan ka shiga wannan ƙasa, wa man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shiga amintacce ne. Kada a same ka da shirya zanga-zanga a ƙasa mai tsarki, ko zaluntar ka aka yi, ka bar wa mahaliccin da ya halicce mu gaba ɗaya. Amma ku kama taro saboda wani dalili, wani na ziga ku ku yi tawaye a ƙasar Maka, ku yi zanga-zanga, akwai haɗari. Ba ni mantawa, wata shekara akwai Amirul Hajji, har sai da 'yan Najeriya suka jefe shi. Kamar yadda ake jifan shaidan, suka rinka mulmula mai duwatsu sai da ya kwanta a asibiti, Amirul Hajji. Wannan ai masifa ce. Najeriya da ake ganinta da ilimi da makaranta, ku je garin Maka kuna tawaye, kuna jidali, kuna jifan wasu. Alhazai, mu ji tsoron Allah, mu tafi aikin haji, mu yi ibada yadda Allah ya ce. Rukunnan aikin haji guda huɗu ne. Abu na farko, harama. In za ka yi ifradi ko za ka yi tamattu'i ko za ka yi ƙirani, waɗannan su ne niyoyin ihrami da ake yi a lokacin ɗaura harama da aikin haji. Abu na biyu bayan yin harama, to sai ɗawafi. Ɗawafi rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji. Abu na uku shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Na huɗu shine tsayuwar Arfa. To Alhaji, kai da zaka tafi aikin haji, bari in gaya maka wani abu, ba rukuni ba ne, amma zan baka shawara. Ka ɗauke shi tamkar rukunin nan ne, shine guzurinka. Ka yi hattara, akwai miyagun halittun Allah waɗanda suke tafiya ƙasa mai tsarki musamman don su yanke guzurin masu aikin haji. In ka sake suka yanke ma kuɗi a Maka, to ka ta gayyara. Domin in ba Allah ya haɗa ka da waɗanda ka sani ba, to haƙiƙa za ka galabaita matuƙa. Alhazai, ku kula da guzurinku, ku yi hattara da guzurinku, ku gabatar da aikin haji cikin aminci da natsuwa. Su kuma masu wannan miyagun ayyuka, muna roƙon Allah ya shiryar da su. Ka sani, idan ka yi niyyar saba ma Allah, ba ma ka saba mushi ba, ka yi niyya za ka saba ma Allah a ƙasa mai tsarki, Allah ya ce zai ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi duniya da lahira, ko niyya kai. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin ali. Shi yasa, ya ku alhazai, ne muku fata Allah ya sa ku yi aiki karɓaɓɓe. Aikin hajjin ku Allah ya sa ya zamanto hajjan mabruran wa sa'ayan mashkura wa zamban maghfura. A gurguje,